المرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Game da ci gaba da karatun littafin Allah, tafsirin Alƙur'ani mai girma, a yau muna 4 ga watan Ramadana, hijirar fiyayyen halitta shugaban sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan uku miladiya 2024. A dai wannan masallaci mai albarka da ke ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru, wanda yake kusa da gidan rediyon Express, wanda insha Allah a yau za mu tura a cikin bayanin ayar mu ta jiya a inda muka tsaya, wanda jiya Arama ya ja wato kataballahu ala qulubihim, wanda mun fara bayani, saboda ziyarta na malam da muka samu sai muka sai da bayani, wanda insha Allah yanzu za mu dora a cikin bayanin ta bayan Arama ya ƙara ja mana tafsirin ayar. Insha Allah za mu ƙara bayani a kanta. Wanda kamar yadda mun yi bayani jiya, insha Allah yau za mu dora daga inda muka tsaya. Arama zai ƙara maimaita mana wannan aya ta kataballahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun alim, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin Alƙur'ani katamallahu ala qulubihim, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya disa ko ya sanya a cikin zukatan nasu, wa ala sam'ihim da kuma jiyansu, ma'ana kunnuwansu, wa ala absarihim ya sanya a bisa wato ainihin gannansu, ma'ana idandunansu, gishawa kamar abin da yake na yana, walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi a gidan lahira. Ma'ana abin da yake na wato ainihin gishawa a nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya toshe wato abin da yake na idan su, ba za su taɓa gani daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwara muminai su ji su gani na daga wato ainihin tafsirin Alƙur'ani ko bayani na ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala wanda sayyidina Rasulullahi ya zo da su. To a nan gurin ahalul ma'ana, ma'ana malaman bayani a cikin tafsiri, kamar yadda Imam Qurtubi ya kawo cikin tafsirinsa, yake cewa wato Allah subhanahu wa ta'ala ya wasafa wato zukatan kafirai da wato sufofi guda 10, wanda na farko daga cikin sufar shine alkatam, kamar yadda malam ya ja mana aya. A wani gurin kuma Allah ya wasafa mana ita da aqaba, ma'ana wato abin da yake na abin da aka buga. Wani gurin kuma ya siffanta mana ita da abbai, ma'ana aka kuntace ta. A wani gurin ko ya siffanta mana wato zuciyar kafirai da almara, ma'ana tana cikin halin rashin lafiya. Wani gun kuma da arrai, ma'ana halin wato tsatsa. Wani gun kuma da halin maut, ma'ana mutuwa. Wani gun kuma da halin maswa, ma'ana kekasewa. Wani gun kuma da halin insira, ma'ana juyarwa. Wani gun kuma da halin haniya. Wani gun kuma da halin inkar, ma'ana sulfa. Wannan sufofi ne wanda kowanne yana ɗauke da aya a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Allah yake faɗa mana. Idan muka ɗauki al'inkar, ma'ana inda Allah yake cewa a qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun, a cikin suratul Nahl aya ta 22, Allah yake cewa qulubuhum, zukatansu su kafirai, munkiratun masu yin musu ne, wa hum mustakbirun, kuma masu girman kai ne. A cikin abin da Allah madaukakin sarki ya yi umarni sai sun yi musu, a cikin abin da Allah ya ce abi ba za su ba sai sun yi musu, sannan kuma su yi girman kai, su kekashe, su ce su ba za su ba. Sannan wani gurin kuma Allah ya ce mana a cikin zukatansu ba fil hadiya Yayin da Allah madaukakin sarki in ja'ala alladhina, yayin da ya sanya a cikin wato ainihin waɗannan kafar waɗanda suka kafirce, fi qulubihim, a cikin zukatansu, alhamiyya. Ma'anar hamiya a nan shine bangaranci, nuna wariyar launin fata, tribalism, abin da yake na san rai da nuna jahiliyanci, ma'ana san zuciya, a ce wani ai ba ɗan ƙabilar mu ba ne, wani kuma ɗan ƙabilar mu ne, wani ba ruwan mu da shi. To irin wannan tribalism din, Allah ya ce wannan siffa ce daga cikin siffofin wato jahilai, bambanci kenan da ƙabilanci. To wannan ya zo cikin suratul Fatahi aya ta 26. Sannan a wani gurin Allah ya ambaci hakan na siffofin mu'minai da al-insiraf. Sarafa Allah qulubuhum bi annahum qaumun la yafqahun. Allah ya ce sun man sarafu, sannan sai suka juya ko su juya. Sarafa Allah qulubuhum, sai Allah ya ce to sai muka juya zukatan nasu. Ma'ana idan manzon Allah ya zo yana gaya musu ayoyin Alkur'ani, Allah ya aiko na bauta masa, kada a saba masa, sai idan munafiki ya ji kamar za a kama sunansa cewar ai wane da wane, kamar za a kama suna wane da wane su ne masu yin barna, saboda yadda Allah yake bayanin munafukai, sun man sarafu, sai su tashi kamar za su tafi. Allah ya ce sun man sarafa Allah qulubuhum, sai Allah ya juyar da zukatansu, sai su tayi zukatan suna masu kin karɓar gaskiya. Wannan siffa ce daga cikin siffofinsu, bi annahum qaumun la yafqahun, cewa su ba za su fahimci bayanin ayoyin Allah ba. Wa qala fil qaswa, Allah ya faɗa a cikin siffanta mana wato zuciyoyin kafirai da cewar alqaswa, ma'ana ke kasassu ne. Wa wailul lil qasiyati qulubihim wa qulubuhum min dhikrillah. Allah ya ce fa wailu, azaba ta tabbata, narko na azaba, lil qasiyati qulubuhum, da abin da ya zamanto na ke kasassun zukatansu, ma'ana zukatansu sun zamanto ke kasassu, min zikirillah, daga barin ambatan Allah. Ba sa ambatan Allah saboda su munafunci ya musu yawa a zukatansu, sannan ba sa abin da yake da wanda zai ƙara musu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. To Allah subhanahu wata'ala ya ce to azaba ta tabbata a gare su. Allah ka samu dace. Sannan Allah ya faɗa a cikin wato siffanta zukatan kafirai da almaut, inda Allah yake cewa aw man kana mayitan fa ahyaynahu, cikin suratul An'am aya ta 122, inda Allah ya ce shin ba su kasance matattu ba sannan muka rayar da su? Ma'ana a nan matattu, zukatansu ba su kasance matattu ba sannan muka zo muka rayar da su, cikin suratul An'am. Wani kun kuma Allah ya siffanta a cikin ne wato abin da yake da siffanta su da mutuwa a cikin suratul An'am, inda Allah yake cewa inna ma yastajibu alladhina yasma'una wal mauta yab'athuhumullah. Allah yake cewa inna ma yastajibu alladhina, kadai ne waɗanda Allah yake amsa daga gare su, yasma'una, suna ji, wal mauta, alhali suna halin mutuwa, yab'athuhumullah, Allah madaukakin sarki zai tashe su. Ma'ana a cikin sha'anin wato zukatansu ke kasassu ne, matattu ne, ba sa aiki da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar musu da shi. Sannan Allah ya faɗa a cikin siffanta zukatansu da arrai, ma'ana tsatsa irin ta jikin ƙarfi. Allah yake cewa kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Allah ya ce kalla, bari kai ne ƙyale su, barrana ala qulubihim, ai wato tsatsa ce a cikin zukatansu, ma kanu yaksubun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa, cikin suratul Mutaffifin aya ta 14. Sannan kuma Allah ya siffanta zukatan kafirai ya ila yau da cewar akwai wato abin da yake na wato rashin lafiya, inda Allah yake cewa fi qulubihim marad, fi qulubihim marad, a cikin zukatan kafirai akwai wata cuta. Wace irin cuta ce? Sai Allah madaukakin sarki malamai suka yi bayani akan cewar ai wannan rashin lafiyar ita ce munafunci, wannan rashin lafiyar shine kafirci, wannan rashin lafiyar shine isgilanci, wannan rashin lafiyar shine wato ainihin karyata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Sannan abu na gaba a cikin siffanta wato zuciyoyin kafirai da wato mummunar siffa, inda Allah yake cewa, inda Allah ya siffanta yake cewa wa man yurid an yudillahu Yaj'al sadruhu dayyqan haraja. A cikin suratul an'am aya ta 125 Allah yake cewa wa man yurid, wanda duk ya nufa, an yudillahu, duk wanda Allah madaukakin sarki ya nufa ya batar da shi, ya ja'al sadruhu, sai ya sanya kirjinsa, ma'ana ƙirji a nan zuciyarsa, daƙiƙan ta zamanto kuntatacciya, mabukaciya kuma zuwa ga karɓar gaskiya, amma kuma ba za ta karɓa ba. Sai Allah ya toshe zukatan nasu. To wannan kenan. Wani gun kuma inda za mu ɗauki abin da ya zamanto a cikin siffanta, wato siffofi daga cikin siffofin kafirai, da inda Allah yake cewa wa qaba ala qulubihim wa hum la yafqahun, cikin suratul Tauba aya ta 82. Allah ya ce wa qaba ala qulubihim, muka manna ko muka sanya a cikin zukatan nasu, wa hum la yafqahun, su ba za su fahimci komai ba, ba za su gane komai ba a cikin addinin Allah. Sannan Allah ya faɗa cikin suratul Nisa'i aya ta 155, inda Allah yake cewa qaba Allahu alaihim bi kufri, inda Allah madaukakin sarki sai ya sanya wato a cikin zukatan nasu saboda kafircin su, saboda ba za su fahimci addinin Allah. Malam ya kawo mana kamar yadda malam ya ja a cikin wato abin da yake na katamallahu ala qulubihim, sai Allah madaukakin sarki ya sanya a cikin zukatansu. Ibn Abbas yake cewa da malam Qatada da wasu daga cikin malaman tafsiri cewar ai abin da ake nufi daga cikin dalilai wanda yake mabayyani tafarki ne akan Allah subhanahu wata'ala ya halicci shiriya ya kuma halicci bata. Ya sannan kuma su kafiri da kafirci da imani, sannan kuma aka bayyana cewar wato ainihin mutane su tafi zuwa ga wato abin da yake da imani, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bayyana mana cewar gabaki ɗayan mutum an halicce shi, an haife shi akan fitira ta musulunci. Idan muka koma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake tabbatar mana da cewa dukkanin abin haihuwa yuladu ala fitrati ko ala fitratul islam, ana haifa shi ne akan tafarkin musulunci. Sai dai in ko mahaifinsa ba yahude ne sai ya yahudantar da shi, ko kuma mahaifinsa ba nasare ne sai ya nasarantar da shi, ko kuma mahaifinsa ba majuse ne sai ya majusantar da shi. To amma dai kowa ana haifarsa ne matsayin musulmi. Da jaririn kafirai kiristoci, dan kirista zai mutu to musulmi ne, saboda wannan hadisi kamar yadda malamai suke bayani. To amma abin da yake na illar shine mutane suna ji suna gani su ki karɓar gaskiya daga addinin Allah, ma baya wato sai zukatansu su ƙeƙashe. Allah ka samu dace. Malam yake faɗa yake cewa sannan kuma daga ciki a nan gurin shine su kafirai sai su karkatar da hankulansu, sai su ce to ai Allah ne ya halicci imani, Allah ne ya halicci kafirci, dan me zai azabtar da mu idan muka yi kafirci? Su ne ƙadariya, ba Ƙadiriya ba, ƙadariya, wato tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka kasance cewar kamar yadda manzon Allah yake cewa la'ana Allahu qadariyyati, Allah ya tsine wa ƙadariya. Ma'ana ƙadariya su ne masu cewa duk abin da muka aikata na daidai daga Allah, duk abin da muka aikata na kuskure ba wai daga Allah. Alhali Allah ya karyata haka, inda Allah yake cewa duk abin da ya same mu ba komai ya ja mana ba face abubuwan da hannayenmu suke tsawarwata suke aikata. To kaga kenan ashe wannan ƙarya ne kafirai suke yi cewar Allah ne ya halicci sabo. A'a, mu ne daga mu ne, duk abin da ake na sabo daga mu ne, zukatanmu ne suke kanke kashewa, amma Allah ya halicce mu akan daidai, daga bayan mu ne muke kandarewa mu karkace. Su wannan kadariya din wasu daga cikin 'yan tawili da ƙarfin hali sukan kafa hujja da ayar Alƙur'ani cewar to ba Allah ne yake cewa wallahu khalaqakum wa ma ta'malun ba, wallahu khalaqakum, ba Allah ne ya halicce ku ba, wa ma ta'malun, da abin da kuke aikatawa. A nan gurin masu ƙaramar ƙwaƙwalwa sai su ce eh kuma ai Allah ne ya halicce mu kuma ya ce shi ya halicci aikin mu. A'a, aikin da kake na daidai na sadaka da zakka da sallah da azumi da waye shine abin da Allah ya halitta. Amma sabo, shan giya, zina da waye da sauransu, wannan daga kai ne, kai kaga dama. Mutum nawa ne ba su aikata ba, kai kuma ka je ka aikata. Allah ne ce je ka. Wanda a ran alkiyama idan aka Gani lokaci ni na zo na cewa da je ka aikata. Dan haka shaidan zai ce bala ta dumu ni wa dumu anfusakum, kada ku tuhume ni, ku tuhumi kayukanku. Ba wanda zai ce shaidan ya ga shaidan lokacin da za ka aikata sabo, shaidan ya ga ya ce wani aikata sabo, ba ka isa ba ka faɗi wannan. Shaidan kuma zai ce a kada ka tuhume ni, ka tuhumi kanka. Allah ka sa mu dace. Sannan malam ya ci gaba da kawo mana yake cewa ai abin da aka sanya a cikin zukatan nasu na wato ainihin toshewa shine ya hana su ba za su karɓi gaskiya ba, sannan kuma ba su yin ƙoƙari wajen karɓar gaskiya. Abubuwan da kunnuwan suke ji sun toshe, sun fi son su ji ƙarya. Abubuwan da zukatan suke so sun fi so su karɓi ƙarya ba gaskiya ba. To sai Allah madaukakin sarki yake cewa tun da haka ne abun, sai Allah ya sanya gishawatun wato yana, aka yane zukatan da idanunan nasu da kunnuwan nasu su je su karata. Shikenan kawai an huta, kowa ya tafi haka. To shikenan, kamar yadda a wasu wuraren Allah madaukakin sarki ya tabbatar da haka, sannan kuma ya tabbatar da halakarsu, cewar duk wanda Allah ya batar shine batacce, wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, ba wanda ya isa ya batar da shi. Sannan kuma malam ya faɗa yake cewa a cikin abin da ya shafi ma'ana a wannan a cikin zukata, Allah yake cewa kazalika nasluku fi qulubil mujrimina la yu'minuna bi. Kamar haka ne muka toshe, muka sanya, kamar ka ce a samu irin ƙarfe ko rodi a toshe wata hanyar ruwa don kar ruwan ya fita. To sai Allah ya ce haka muka sanya muka toshe wato zukatan mujrimai, la yu'minuna bihi, ba za su imani da shi ba, shine alqur'ani, ko kuma wasu malaman suka ce shine manzon Allah, ba za su imani da shi ba. To shi yasa da wannan ne ita zuciya tana da sharri, sannan babu wata gaba da ta kai girman zuciya a cikin jiki. Ko hadisin manzon Allah ya tabbatar mana ko inda fil jasadi mudghatu, lalle haƙiƙa a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat salaha al-jasad kullu, idan ta gyaru to dukkan jiki ya gyaru, wa idza fasada ko wa idza fasadat fasada al-jasad kullu, idan ta ɓaci dukkan jiki ma ya ɓaci. Manzon Allah ya ce ala, ku saurara, wa hiya kalbi, ita ce zuciya. To shi yasa manzon Allah a har kullun yana yin addu'a yana cewa Allahumma ya musabbitul qulubi sabbit qulubina ala da'atika, ko a wata riwaya Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qulubana ala da'atika. Dan haka wanda ya zamanto kowa wajibin sa ne yake maimaita wannan addu'a, domin Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da zuciyarsa. A haƙƙin manzon Allah bai buƙatar yin wannan addu'a, domin an shiryar da zuciyarsa, an tsare zuciyarsa, baya buƙatar irin wannan. To amma sai dai mu muna da buƙatar ya koyar da mu haka, sai sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu wannan addu'a. Kuma a kullum ana so bayan sallar farilla kowace mutum ya dinga yin wannan, Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qulubina ala ta'atika ko ala dinika ko ala da'atika. Sannan ko wannan Allahumma ya musabbatul qulubi, duka ne duk wancan mutum ya ɗauka yake yawan maimaitawa daidai. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Dan haka hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ila yau cewar idan mutum mumin ya aikata wato aikin sabo, sai a ɗauki wani baki sai a isa masa a zuciyar tasa. Idan ya ci gaba da aikin sabon bai tuba ba, dama kamar yadda malamai suka ce za a baka minti 6 ko awa 6 ko sakan 6 ko kwana 6 na cewar ka tuba daga wannan sabo da kai. Idan ka tuba sai a wanke wannan bakin, idan baka tuba ba sai wannan bakin ya ci gaba da mamaya, ya mamaye zuciyarka gaba ɗaya. Sai ka ga idan ka ga mumini a cikin kai wanda kamar ba musulmi ba, ga irin aikin da yake, saboda zuciyar ne ta kekashe, an sanya wannan bakin ya rufe ta. Ina fata an fahimta. To wannan ya sanya manzon Allah sallama yake daɗa maimaita wannan addu'a. Wani hadisin da ba wannan ba, cewar idan mutum yana aikata zunubi, da hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito kuma ya inganta shi daga Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda, kan cewar idan musulmi ko idan mumini, idan mutum ya wato ainihin zamanto yana dacewa da wato zuciyarsa na daga abin da yake aikatawa na aikin alkhairi, sannan kuma yana ɓaci daga abin da ya zamanto yana aikatawa na wato aikin sharri. Allah ka samu dace. Sannan malamai suka ce abin da yake wanke zuciya shine ambatan Allah. Ko kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da dai Ambatan Allah zuciya ke samun nutsuwa. Malaman tafsiri suka ce a nan wurin ambatan Allah shine kai ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. A wasu suka ce subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wasu suka ce a daga cikin malaman tafsiri zikirin lahi alai shine manzon Allah, kai ta Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. A wasu suka ce a ambaton Allah a nan shine alqur'ani, ka ɗau alqur'ani kai ta tilawa. Duk wanda kai ambaton Allah ne, domin Allah ne ya umarni a yi duk ambatan sa ne. Allah ya sa mu dace. Sannan bayan wannan malam Mujahid da yake faɗa da sauran malamai cewar zuciya tana da buƙatar nutsuwa a koyaushe. Nutsuwar zuciya shine a nutsar da ita da yin shiru, ake yin shiru koyaushe. Shiru kuma ba wai shiru shikenan ba, a wanda zai kai ka ga tintintini zuwa ga Allah da halittun Allah da abubuwan da za su ƙara maka imani. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace a Rahman bismillah. Wa minan nas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa minan nas, hakika ne daga cikin mutane har ila yau an yaqulu amanna billahi, akwai waɗanda ake cewa ku yi imani da Allah, amanna billahi, ku yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, ku yi imani da ranar lahira, wa ma hum bimu'minin, alhali kuma su ba za su yi imani ba. Idan muka ɗauko ayoyin farko da muka bayani a cikin haƙƙin kafirai, ay mu'minai na farko, sannan na kafirai suka bibiye su, sannan kuma na munafukai suka bibiyo su. To wannan kuma za a dora ne daga abin da ya tsoro har zuwa abin da yake na ko'ina za ka iya ji an taɓo a cikin wannan. To Allah subhanahu wata'ala yake cewa, Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin haƙƙinsu na kafirai, wa minan nasi, daga cikin mutane mai yaqulu, akwai wanda ake cewa da su amanna billahi, sun suke cewa sun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma sun yi imani da ranar lahira, wa ma hum bimu'minin, alhali kuma ƙarya suke, ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba, kuma ba ma za su yi imani ba, kuma zuciyoyinsu a ƙiƙashe suke daga barin yin imani. Hakika hadisi ya tabbata daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda manzo Allah yake cewa al-imanu ma'rifatun bil qalbi wa qawlun bil lisani wa amalun bil arkani. Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi. Hadisin yana nufin cewa al-imanu ma'rifatun bil qalbi, shi imani abun sani ne ko abun tabbatarwa ne ga zuciya, wa qawlun bil lisani, abun faɗi ne wato a ainihin harshe, wa amalun bil arkani, abun aiki ne, a ma'ana ana aikatar da gabbai a cikin haƙƙin imani. Ma'ana duk lokacin da mutum ya zama mumini, to zai ke ɗabbaka imaninsa a zuci, sannan zai aikata shi a harshe, sannan kuma zai zama yana tabbatar da aiki da gabansa. Ba zai yi kace kayan imani a baki kawai shi kenan babu kuma aiki faɗi a harshe ba. Ma'ana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah da sauran abubuwan da suke tabbatar da imani, kamar yadda manzo Allah yake cewa jaddidu imanikum bi qawli la ilaha illallah, ku jaddada imanin ku da faɗin la ilaha illallah. Ma'ana kaga masu faɗin la ilaha illallah sun dace. Sannan kuma wannan abu na biyu shine manzon Allah yake cewa wa amalun bil na uku, wa amalun bil arkana, aiki da gabbai, sallah ce, nafila ce, sadaka, duk abin da har jikinka zai motsa da sunan ƙarin imani to kai. Shi sa malaman gabaki ɗaya Ahlus sunna wal jama'a da abin da ya haɗa ɓangaren salafiya da asha'ira da maturidiyya da Naƙshabandiya da sauransu sun tafi akan cewar shi imani yana da ruwa da aiki na ƙwarai, yana kuma tawaya da saɓon Allah subhanahu wataala. Idan kana yawaita aiki na ƙwarai to imaninka zai ke da ruwa, amma kana saba ma Allah imaninka zai ke raguwa ne. Allah ka tsare mu. Sannan bayan wannan kuma malamai sun yi bayani a cikin haƙƙin waɗannan waɗanda suka ce sun yi imani alhali ba su yi imani, cewar mu mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar lahira, amma Allah ya ce ku ba su yi imani ba, ƙarya suke faɗi. Na
يخادعون وما يشعرون.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa yukadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Allah ya ce yukadi'una Allah, suna ganin wai a tunaninsu wai suna yaudarantar da Allah, ma'ana wai suna yaudarar Allah su a ganin su. Idan sun ce mun yi imani kuma mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar lahira, su a tunaninsu wai har Allah madaukakin sarki za su yi wa wai waye cewar zai ɗauka cewar sun yi imani. Kamar muka ɗauki cewar kamar mutum ne yake da mukami ko shugabanci, sai kawai su wane da wane su taho su zo su ce ai mu ɗan jam'iyyar ka ne, mun dawo ma jam'iyyar ka, a yaɗa cewar ya da an dawo jam'iyyarsa, shikenan sai ɗauka ai a wannan masoya na ne, masoya na ne. To su irin wannan wayan suke tunanin wai za su yi wa Allah, cewar wai mun yi imani da Allah da ranar lahira, shikenan sai Allah ya tabbatar da su a masu imani. Allah ya ce yukadi'una Allah, wai su a tunaninsu suna yaudarar Allah ne. Wallazina amanu, suna kuma yaudarar waɗanda suka yi imani. Mu'minai su ɗauka ai kafirai ma sun yi imani. Allah ya ce wa ma yabda'una, ba kowa suke yaudara ba illa anfusahum, face kayan suke yaudara. Kuma ya shirkuna, amma su ba sani ba, ba san kansu da kansu suke yaudara ba. Allah ya ce a wato ainihin a cikin wannan haƙƙin aya cewar idan sun ce sun yi imani da shi, ai shi ne mafi sanin abin da yake mafi buya da abin da yake zahiri. Ai ba sai sun ce sun yi imani da shi ba, idan suka yi aiki a aikace suka tsarkake zuciyoyinsu, hakan zai tabbatar musu da cewa su kansu tabbata masu imani. To amma shi kuma dama mai imani kullum ji yake aikinsa ba shi zai tsiratar da shi ba, sai dai rahamar Allah. Sannan kuma kullum shi mai imani ji yake anya ma fa aikin da nake an karɓa, kai anya ma fa ni mumini ne. To amma shi kuma kafiri kullum ji yake ai shi ne dan aljanna, shi ji yake kullum aikinsa karɓaɓɓe ne. To wannan ya zamanto daga cikin abin da malamai suke faɗa, kamar yadda malamai suka faɗa cewar a cikin haƙƙin wannan cewar barna ce kawai suke yi a cikin imani da ayyukansu da kuma abin da yake tsakanin wannan. Sannan Allah madaukakin sarki a cikin abin da ya faɗa ɗin nan yake tabbatar mana da cewa su kawai masu yin riya ne, ma'ana riya suke yi, domin ko su ce sun yi imani da Allah ko ba su ce sun yi imani da Allah ba, ai Allah ya sani. To wannan ai riya ce, sai sun fito sun ce sun yi imani da Allah da ranar lahira, sai malamai suka ce to wannan ya shiga haƙƙin riya. Sannan ya zo a cikin abin da yake a cikin haƙƙin manzon Allah, abin da ya faɗa sallallahu alaihi wasallama cewa kai tsaye ma riya suka yi. Sannan ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani cikin suratul Nisa'i, yura'una nas, Allah ya ce ai suna nuna wa mutane ayyukan nasu. Kaga Allah bai buƙatar wannan. Duk abin da za a yi na alkhairi in dai ba ya zama dole ba a bayyana, ba a buƙatar bayyana. Kamar yadda malamai suka ce illa iyaka abin da ake so ma a bayyana abin da ya zama dole a kamar zakka ta zama dole a fitar, idan ka koye ko ka bayyana ne ɗaya, amma fa so ka bayyana don ire-iren ka su gani su ma suke yi, saboda abu ne wanda ya zama dole wajibi a yi. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma bayan haka ya zamanto munafukai suna wato ainihin isgilantar kansu a cikin wannan, sannan kuma ba su san Allah ba, suna kudurci munafunci a cikin zukatansu. Allah ya sa mu dace. Sannan kamar malamai sai suka ce to a cikin wannan kamar Allah madaukakin sarki ya nemi musu wato abin da yake na talala ne a cikin abin da suke faɗa da abin da suke aikatawa. Na.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa fi qulubihim marad, ai a cikin zukatansu akwai wani rashin lafiya. Faqadahum Allahu marada, sai Allah subhanahu wata'ala ya dada musu wannan rashin lafiya. Walahum azabun alim bima kanu yakzibun. Allah ya ce walahum azabun alim, a gare su akwai azaba mai radadi bima kanu yakzibun, daga abin da suka kasance suna ƙaryatawa na daga ayoyin Allah da kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To a nan wurin malamai suka ce almaradu ɗin nan wanda Allah ya ce fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai rashin lafiya. To maradu din shine wato in ma ya zamanto shakka akan imani da Allah da manzon Allah da littafin Allah, shine rashin lafiya. Shakkan wa nifaqa, kokonto na cewa anya kwa Manzon Allah, Allah ne ya aiko shi, anya wannan Alƙur'ani gaskiya ne, anya Allah ko gaskiya ne. To wannan kokonta wani baƙar da kuma munafunci cewar kai daga baya ma kokwanton ya tabbatar musu da cewar Allah gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne, littafin Allah Alƙur'ani gaskiya ne. Amma kuma me sai munafunci ya hana su fito su yi imani. Suka ƙi yin imani, suka ƙi bayyana imani. Sannan kuma a wani gurin kamar yadda ya zamanto a'a aka ce ai wato kawai jayayya ce da ƙaryatawa irin ta kafin kawai ba za su yi imani ba. To Allah madaukakin sarki ya ce fa zadahumullahu marada, sai Allah ya tada musu rashin lafiya, su je su karata da rashin lafiya, kamar yadda a wani gurin yake da gaya mana fa zadatuhum rijsan ila rijsihim, sai Allah ya dada musu kazanta, ma'ana na cuta na rashin lafiya akan kazantar da suke kai a cikin zukatan nasu. Shine a cikin suratul Tauba aya ta 125. Wato su ne mushrikai har kullum ba za su sallama su yi imani su wato ainihin sallamawa Allah da manzansa ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idza qila lahum, idan aka ce da su la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a ban kasa, qalu sai su ce inna ma nahnu muslihun, ai mu masu kyautata al'amura ne. Yanzu idan ka ɗauka abin da yake faruwa a duniya, idan ka ɗauki ƙasar Amerika, ka ɗauki ƙasar Isra'ila, babu da ƙasar Ingila, babu ƙasar da ta kai su barna a duniya. Amma za ka ga su mutanensu sun kyautace mutanensu, suna kulawa da su. Amma sai suka ɗauki ƙasashen baƙar fata irin Afirka da ƙasashen musulmi suka jefa musu bala'i, suka jefa musu masifa ta hanyar wato ɗora musu koyar da su wasu bala'ai. Na farko na saba wa addininsu, na biyu saba wa al'adunsu, na uku kuma cutar da mutanen da suke ƙarƙashinsu. Yanzu idan ka ɗauka kamar irin ƙasarmu da ƙasashen maƙota, za ka ga duka abubuwan da suke faruwa abubuwa ne marasa daɗi, wanda kuma duk shiri ne da makircin Yahudawa. Allah kai mana tsari da su. To idan aka ce musu ya kuke yin barna a ban ƙasa, sai su ce ya mu gyara muke yi. Yanzu abin da suke yi a Palestine, Baitul Maqdis, shekara nawa ana wato abin da yake mara daɗi, ana zaluntar musulmi, ana kashe su. Idan aka yi magana sai su ce ai su ba komai suke yi ba. Kuma da an yi wani abu ya dan faru, yanzu kamar abin da ya faru kwanan nan a abin da ya shafi hukumar Hizba, an dan takurawa wato wanda suke aikin matsala ko an dan matsa musu, sai ƙasashen duniya suka fara maganganu wai dan me za a tauye haƙƙin ɗan adam? Amma ɗan adam ya abin da ya ga dama, wai shegantaka da iskanci shi ne haƙƙinsa. Bayan Allah ya hana, kuma a haƙƙin dokar ƙasar mu haramun ne. Idan ma ba mu ɗau Alƙur'ani ba, a constitution haramun ne. Constitution bai ba da dama ake yin barna ba, wanda ko a lokacin shugaban ƙasa kullum haramun ne a yi wato auren jinsi, aka haramta, majalisa suka yadda. Amma kuma yanzu irin waɗannan abubuwa sun faso kai, kuma dan tsiya Kano ake so wai su zo irin waɗannan abubuwa. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, Allah ka tsare iyalin mu baki ɗaya, ka shiryar da zuriyar mu baki ɗaya. To wannan ya zamanto a cikin wannan haƙƙi na wannan aya cewar an ce kada su barna, sai su ce wai su gyara su. To yau wani irin gyara ne? Allah ya ce ba gyara ba ne suke, a'a kawai son zuciya ne irin nasu. Sannan malamai suka ce abin da yake na barna a ban kasa shine na wato ainihin cutar da mutane a ban kasa da kuma yada wato kin yin imani da manzon Allah. A yada barna, a yada kin yin imani da manzon Allah. Sannan kuma abin da yake manzon Allah sallama da Allah madaukakin sarki ya tashi aiko shi, sai ya aiko shi dan ya zo ya kyautata abubuwan da suke na barna da san zuciya a ban kasa. To sai Allah ya ce na.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Allah ya ce to ku saurara, ga bayani ga amsa cewar su fa makaryata ne. Ala, ku saurara, innahum humul mufsiduna, su ɗin nan dai makaryata ne kuma mabarnata ne, masu yin barna ne. Walakin la yashkurun, amma sai dai ban sani ba. Idan muka ɗauko wata kissa da ta faru tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin.
Yaman, Kisra, Farisa, Palestine da dai duk abin da yake wai ƙasashen kusa da kusa da ma na nesa. Wasu ƙasashen da sun je da an je sai su karɓi musulunci, su shiga musulunci. Amma irin su Hirakal sai suka ce su za su yi nazari, za su duba al'amarin su. Da abin da suka yanke a majalisa na masarauta za a dawo da bayani. Daga cikin irin wannan ƙasashen, kamar da tarihi ya tabbata cewar akwai irin ƙasashen ƙasar daular ita Ingila, da aka je sai suka ce su suna cikin yin aiki ne. Wani irin aiki ne? Malamai suka ce wai bincike ne kawai dai, bincike akan ya ƙasa za ta ci gaba. Manzon Allah ya ƙara rubuta takarda karo na biyu, aka ƙara aika musu su yi imani, su zo su sallama ma Allah. Sai suka ƙara cewa su suna aiki, in suka gama za su wato ainihin yi imani, za su zo su yi imani har nan garin Madina. Aka ƙara aika musu takarda da uku, suka ce su ba suna aiki ne, a bari za su zo su yi wato ainihin imani. Shikenan sai manzo Allah ya ce waɗannan ba za su yi imani. Allah madaukakin sarki ka shagaltar da su da irin wannan aikin har abada. Shi sa a yanzu aka ce idan ka ɗauki ita Ingila ta zama munafikin ƙasa, ita ba za ka ganta a zahiri cewar su ne akan gaba wajen zaluntar musulmi da sauransu ba, amma da gudunmawarsu ake. Amma wanda suke kan gaba dama su ne Yahudawa. Idan ka ɗauki Isra'ila, wanda su dama ba masu da kacokan wurin zama tun bayan yaƙin duniya na ɗaya, wanda kamar yadda yake a tarihi, shi wanda ya tarwatsa su a shugaban ƙasar Germany ne ko ina ne, wanda ya tarwatsa su, ya ba abin da ya tsada shi kuma irin ya gaba Yahudi, ya dinga fatattaka su yana kashe su. To su ma suka ce bari sai mun rama wannan abu. Akan suwa za su rama? Bayan an haɗa majalisar ɗinke duniya, sai aka zo aka fidda cewar bari su je su zauna a gefen Falastinu. Suka dinga mamaya, suna mamaya, sai da suka mamaye ko'ina. Amma an ka samu ɗan boko mara kunya, sai ka ji yana ai musulmi yan ta'adda ne, an shayar da shi guba ta iskanci, ta ƙarya da rashin mutunci. Allah ka tsare mu. To da wannan ya zama dole a dinga yin bincike, a dinga sauraron abin da yake na labarai na gaskiya, ba na ƙarya kamar yadda kafafen sada zumunta na Yahudawa suke yaɗawa. Idan an kashe musulmi ɗaya, sai a ce an kashe 1000. Idan an kashe kafirai, sai a ce ba a kashe ba, jikkatawa. Duk ƙarairayi ne da sauransu. Duk irin waɗannan sun ƙunshi cikin ɓarnonin da su wato abin da yake na kafirai suka yaɗa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To a nan gurin sai malamai suka ce a cikin wannan Allah ya musu talala ne don a nuna musu cewar wato abin da suke na barna Allah yana sane da su, ba wai baya sane da su ba ne. Ko su yi imani ko ba su yi imani ba, Allah ya san abin da suke aikatawa barna barna ce, su ma sun san barna barna ce. Na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء؟ ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idza qila lahum, idan aka ce da su, idan aka ce wa idza qila lahum aminu, idan aka ce da su ku yi imani mana, kama amana nasu, kamar yadda mutane sauran mutane suka yi imani. Sauran mutane su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalu, sai su ce, anu'min, yanzu shin sai kawai mu je mu yi imani, kama amana sufaha'u, wai kamar yadda wawaye suka yi imani? Su waye wawayen a gunsu? Wai su ne sahabban manzon Allah. Ala, Allah ya ce inda hum sufaha'u, su ne wawaye. Su ne wawaye, walakin la ya'lamuna, ba ma su san wawaye ba ne. Shi sa Bahaushe yake cewa wawa bai san shi wawa ba ne, shashasha bai san shi shashasha ba ne, dolo bai san dolo ba ne shi. Haka mahaukaci ma bai san shi mahaukaci ba ne, in ji Bahaushe. To a nan gurin Allah ya ce to su ba ma su san su ne wato su faha'u wawaye. Ma'ana a nan gurin Allah ya ce da su su munafukai, ku yi imani. Wa idza qila lahum, idan aka ce da su aminu, ku yi imani, kama amana nasu, kamar yadda sahabban manzon Allah suka yi imani. Qalu, sai su ce, anu'minu, yanzu kawai sai mu je mu yi imani, kama amana sufaha'u, kamar yadda Wawaye suka yi imani, wai wawayen su ne sahabban manzon Allah. Alhali kuma Allah ya ce ala, kai a saurara, inna hum sufaha, su ne fa wawaye, walakin la ya'lamun, amma ba sani ba. Wannan munafikai suke. To a nan gurin malamai suka ce wato abin da yake na annasu a nan gurin su ne wato abin da yake na wato sahabban Makka da suka yi hijira da sahabban Madina wanda suke zaune a garin Madina, wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ruwaya kuma kamar da Imam Kalbi daga Abi Salih daga Ibn Abbas yake cewa wannan aya ta sauka a cikin haƙƙin Yahudawa ne. Sannan kuma abin da ake nufi da su akan cewar wato su yi imani kamar yadda sauran mutane suka yi imani a matsayinsu na Yahudawa, ma'ana shine su yi imani kamar yadda irin su Abdullahi bin Salam suka yi imani. Shi Abdullahi bin Salam shi ma bai Yahude ne a wannan lokaci farkon kafin musulunci ya ƙarfi. To kuma matsayinsa na bai Yahude kuma shugaba ne a cikin Yahudawa. Shi ke Nana nan sai kawai zuciyarsa ta karɓi imani, jin cewa zai karɓi imani, sai ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zuwansa sai ya samu sai na Rasul ya ce na zo zan yi imani, amma bayan na yi imani ina so in tabbatar da cewar Yahudawa ba wanda ya kai su shari'a. Shikenan sai ya manzo Allah ya shi shikenan ya karɓi shahada. Aka ce a je a kira Yahuda ƴan uwansa. Suna zuwa sai aka ce yanzu idan da za a ce muku, ai sai aka tambaye su meye matsayin wani a gungu Abdullahi bin Salam. A ai shugabanmu ne, abin girmamawar mu, dan abin girmamawar mu. Aka ce haka ne, suka ce to idan kuma aka ce muku yayi imani ba me za ku ce? Sai suka ce kai cin Allah ya tsare shi, ai idan ya aka ce yayi imani ba zai ma yi ba. Sai Abdullahi bin Salam kawai ya fito ya ce la ilaha illallah wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya yadda da Allah, ya yadda da manzon Allah. Sai suka ce ai shi ne mafi sharrin cikin mu, dan abin sharrin cikin mu, tsinannen cikin mu, saboda me ya sallama ya ba Allah. To dama Abdullahi bin Salam ya shirya haka ne dan a tabbatar da sharrin Yahudawa. To Malam Ibn Abbas yake cewa wannan aya ta sauka ne a cikin haƙƙin Yahudawa da aka ce su yi imani kamar yadda irin su Abdullahi bin Salam suka imani. Sai suka ce a'a, ba za mu yi imani ba irin kamar yadda wawaye, wato wawaye wai su ne irin su Abdullahi bin Salam, ba za mu yi imani kamar yadda suke ba. Allah ya ce a'a, walakin la ya'lamu, kawai sai dai su dan dai ba su sani ba. Allah ya samu dace. Na'am.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Allah subhanahu wata'ala yake ce mana wa idza laqul ladina amanu, idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani, idan suka haɗu da sahabban manzon Allah, qalu sai su ce amanna, kai fa kuma mun yi imani kamar yadda kuka yi imani. Wa idza kalau ila shayatinihim, idan suka juya suka tafi zuwa ga shayatinihim, shugabannin su, bokayen su, shugabannin kabila da sauransu, qalu sai su ce inna ma'akum, ai ko wallahi mu muna tare da ku, ƙarya muka je muka yi ba mu imani da Allah nan ba, inna ma nahnu mustahzi'una, ai kadai dai mu ne musu iskili dan su ɗauka mu ma mun yi imani amma kuma ba mu ba. Ai mukadzibuna bima nad'u ilayhi, ai muna yin ƙarya ne kawai da abin da muke ambato zuwa gare su cewar mun yi imani ko suna cewa mu zo mu yi imani, sai mu yi musu ba'a, mu yi musu izgili, mu ke musu tsokana, muna cewar mun yi imani alhali ba mu yi imani ba. To wannan kenan. Allah madaukakin sarki sai ya ce mana ne Allah
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce mana Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana wato izgilantar da su, tunda sun ce suna yi wa mu'minai izgili, to Allah ya ce yana izgilantar da su. Wa yamudduhum, kuma yana wato dada musu, yana wato dinka musu fi dughyanihim, a cikin wato izgilinsu da batarsu, ya amahun abin da yake na azaba da wulakanci da tozarta. Allah ka tsare. To abu a cikin wannan Allah ya tabbatar mana da cewar duk mutumin da yake a gurin wannan malamai suka ce duk mutumin da yake Izgili, ma'ana irin wasan nan na izgilanci ko na tsokana ko na shashanci, malamai suka ce sun kafirai kuma haramun. Kawai mutum ya zo yana izgili, ko da wa za ka yi izgilin, dan uwanka ne ko addini ko malamai ko waye, wannan haramun ne. Saboda dalilin wannan aya, kamar yadda suka ce suna yin izgilin, Allah ya ce to yana izgilantar da su kuma yana musu narko da daɗi a cikin abin da suke aikata. To wannan kenan cewar inna ma nahnu mustahzi'una bi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kadai ne muna yin izgili ne da wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce to Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana iskilantar da su fil akhirati, a ranar lahira ana wofintar da su. Yaftahu lahum baba jahannama min aljanna, za a buɗe wa mu'minai ƙofa a cikin gidan aljanna, suna zaune ana shan wato abin da yake na kayan daɗi a aljanna. Sai kawai a nuna musu a ce ku kalla, ku yi duba zuwa ga wuta, ga 'yan wuta can wanda suka dinga yi muku izgilin nan a duniya, ku kalle su. Sun mai kwali lahum, sai a ce da su ƙalu, sai a ce da su ku kalla, ku ga abin da yake faruwa a cikin wuta. Sai mumine su kalla, suna zaune alal ara'iki, kawai akan kujerunsu, akan gado, suna jin daɗinsu, suna hutawa. Sai a dinga ganowa ga can, ai ga wani can da ya dinga yin izgili, ga wani can, ga wani can, ga wani can. Allah madaukakin sarki zai wato nuna wa mu'minai wannan aiki. Shi yasa daga nan malamai suka ce ai Allah madaukakin sarki zai sa mu'minai su dinga yin dariya daga cikin abubuwan da su kafirai suka aikata wa mu'minai a nan duniya. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa mu'minai fal yawmal ladina amanu min al-kuffari yadhhabu ala al-ara'iki yanzuru, cewar fal yawmi, a wannan rana, alladina amanu, waɗannan waɗanda suka yi imani, min al-kuffari, daga kafirai, yadhakuna, suna dariya, alal ara'iki, suna zaune akan gadajensu, suna yin duba zuwa ga kafirai. Yanzu kuna suna yin duba. Sannan kuma bayan sun yi duba, Allah madaukakin sarki sai ya tabbatar ya ce musu alasuri bal kuffaru ma kanu yaf'alun, shin mun saka muku ko mun saka musu da abin da suka kasance suna aikatawa? Eh, Allah madaukakin sarki ya saka. Shine abin da Allah ya alkawari na cewa azabtar da su kafirai da za a. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu. Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda za su rabauta da gidan aljanna. To bayan wannan kuma sai malaman tawili a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke cewa idza ra'aytum Allah azza wa jalla yu'til ibadu ma yuhibbu wa huwa ma'athihi wa huwa muqimun ala ma'asihi. Allah ya manzon Allah ya ce idan ba mutane ko mutum ya ga Allah madaukakin sarki yana bashi duk abin da yake so, duk abin da kake so na duniya Allah yana baka, wa huwa muqimun ala ma'asi, kuma kai kana kan sabo akan abin da Allah ya hana, fa inna ma zalika minhu istidraj. Malam hadisin manzo Allah ya ce kawai ne Allah ya ne maka istidraji. Istidraji shine talala. Ga irin su Fir'auna ai shekara 4000 Fir'auna yayi, ko atishawa haka yayi atishin bai ba saboda lafiya. Ga mulki da lafiyar ta lafiya, mulki ya mulki, ya duba gabas ya duba yamma, ya kalli sama ya kalli ƙasa, ya ce ni ne Allah. Can da ya ƙara ƙoshi ya ci ya ƙoshi ya kwanta ya tashi ya ce Allah ma mafi girma, ana rabbukumul a'la. Alhali ƙarya ne. To amma kuma dan Allah madaukakin sarki ya nuna wa bayinsa yana karɓar tuba, da Allah ya turo Annabi Musa, sai aka ce ka je ka ga faqula lahu, ka tafi ka je ka same shi fir'aunan nan, faqula lahu qawlan layyina, ka gaya masa magana wacce take mai daɗi mai taushi, la'allahu yatazakkara aw yakhsha, ko ya nutsu ya zo ya imani ya samu nutsuwa, Allah madaukakin sarki ya karɓi imaninsa. Amma sai fir'auna ya ki, duk da fa Allah ya san fir'auna ba zai imanin ba, amma ya ce a gaya masa magana mai daɗi. Shi yasa yanzu malamai su daina tausasa, su daina wato abin da yake da tsananta. Addinin nan sauƙi ne da shi. Manzon Allah ya ce addini sauƙi ne da shi, ba wanda yake wahaltarwa sai wanda ya ɗauki addini da wahala. Saukin addini fiya wata ma ya fi shi wahalar shi. Saboda Allah madaukakin sarki ya gaya mana la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah.
Bai dora wa rai ba sai abin da za ta iya. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. A cikin dukkanin haƙoƙin shari'a da haƙoƙin ahkam da sauransu da ibada da waye da waye, Allah bai kallafa rai abin da ba za ta iya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wannan aya da wannan hadisi ya zama to tanazui ne a cikin aya, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ambata mana, kamar yadda malam ya ja mana wannan aya. To bayan haka kuma a cikin abubuwan da suka ƙunshi wannan aya akwai abubuwa masu ban mamaki wanda yana da kyau mu lura da su. Cewar har ila yau ne su kafirai su dama Allah ya san ba za su imani, kuma haka za su kare rayuwarsu baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, ya tsare mu daga dukkanin irin waɗannan abubuwa baki ɗaya. Saboda lokaci za mu dakata a nan. Abin da ya zama daidai Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan, abin da muka kuskure ƙarancin ilimi da tuntuɓar harshe, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadu malamin mu irin wani Qur'ani wata nan wa tafsirin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka musu gidan aljanna, wanda suke ba da gudunmawa da ɗaukar nauyin wannan karatu mai albarka a wannan masallaci mai albarka. Allah ka saka musu da gidan aljanna, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Mu masu sauraro, Allah ka amfanar da mu baki ɗaya, Allah ka sanya mu daga cikin rahotattun wannan wata baki ɗaya, da dukan mu ka dukan magabatan mu ya Allah, ka karɓi kyawawan mu, ka kauda abubuwan da suke da munanan mu ya Allah. Ya jalali wal ikram. Allahumma iddana bi da'a wa la tuzillana bi ma'siyah tarfata ayn wa la aqalla min dhalik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salati wa ala nabi. Istighfari haidara. Karanta kulhuwan lahu kafa uku, walidan mu suka mutu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, ta mu ta Allah ya sa mu cika da imani, mu cika da imani. Fatiha gaba ɗaya, kowa da bukatun sana alheri Allah ya biya masa. Falaki da nasu sharrin masu da Allah ya kare mu, sharrin rana, sharrin dare da rana, Allah ya kare mu. Ayatul kursi gaba ɗaya, marasa lafiya Ubangiji asibiti manya da yara, maza da mata, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. اللهم ببركة الصلاة عليه اجعلنا بصلاة عليه من الفائزين، وعلى حوضه من الواردين شافعين ومسلمين.